In kin gyara kanki sai gyaran gida.
Assalamu alaikum.
Wani a'a. Aka da shigowa. Ya ake
Mutumin.
Sanda zuwa.
Bismillah, yawwa.
Daga ina haka?
Wallahi tallahi da na baro ofis na ce bari in zo in duba ka.
To.
Malam, ya jikin ne?
Wallahi to ga jiki dai da sauƙi, wallahi na dan fara samun sauƙi.
Kai.
Wallahi alhamdulillah.
Sannan abokina, kai har yanzu kana da wannan tsoron naka.
Ni dai ƙyale ni kawai.
Wai me ya faru haka?
Ai nake ga.
Ya haƙuri.
Kawai. Wannan iskanci ne.
Ya haƙuri abokina.
Shikenan.
Ya haƙuri. Kai haƙuri mana. Ai duk laifinka ne.
Ta yaya zama laifi na?
Wallahi ya kamata a ce ka ci abin da ka duba signal ɗinka, ka canza OTP ka.
To ai ni har yanzu shiru nake ji, ba su aiko min da message ba, kuma babu wani kira daga sama.
Laifinka ne, kai follow up mana malam, sai ka jira a wannan zamanin.
To bakin munafiki. Duk abin da kuke faɗa ina ji.
Samira, me haka?
Daman da kai ne yake yawan waya kenan kake shirya mishi abubuwa marasa kyau ko?
Samira, magana fa nake miki. Kin san maganar da muke yi?
Dan Allah rufe min baki. Ka canza signal, ka canza OTP. Me hakan yake nufi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke yanzu me kika fahimta da ciki?
Okay. To kenan in fita a kawo wata, ko kuma ina ciki a kawo wata ko? To ina cikin gidan nan zama daren mutuka raba. Wallahi duk wacce aka kawo sai ta sa kafar ta fita. Ta bani.
Abokina, bari in tafi.
Shikenan.
Sai an jima.
A zan kira.
Kar ka damu ko ban yi waya ba.
Za mu yi waya.
Ya fita.
Da Allah ka yi haƙuri kaji.
Ka ƙara dawowa gidan nan.
Ni dai Allah ya jarabce ni wallahi tallahi.
Eh, da ka tsaya ka saurare shi ba? Ko ba sauraren shi kai ba? Ba sauraron shi kai ba?
To yanzu duka na zaki? Duka na zaki?
Ai wallahi ni da kai mutuka raba takalmin kaza.
Shine nake tambaye.
Duk wacce ta zo gidan nan haka za ta sa kafar ta ta fita.
In kuma kika ci gaba haka, wallahi sai wata ta shigo gidan nan.
Shigowa za ta yi, amma ni ina nan daram.
Samira.
Ina jin ka.
Kin san gobe zan koma aiki ko? Ai dama hutun sati 2 na faɗa miki, saboda haka gobe Monday sati 2 kenan. Wanda kuma zan yi replacing shi ma gobe zai tafi hutu. Saboda haka ina ganin yanzu ya kamata ki duba mun over over ne, tunda dama ke kika aje da kanki, sai kuma uniform ɗina.
Uniform. Sai ka kira mai wankin ka ya je ya ɗauko maka inda ya ajiye. Oba oba kuma ban san inda yake ba.
Ina tunanin over over nan hannu da hannu na baki ranar da aka bani hutun nan. Ke da kanki fa hannu da hannu na baki kika aje abin nan.
Eh, ai ina ganin ranar da ka ɗauka ka bani mun shirya za mu fita mu je anguwa. Ba mamaki ina ganin mun yadda shi a can wurin shan ice cream ɗin nan.
Na'am.
Saboda daɗin shan ice cream.
Over over ta kika yar? Kin san me kike faɗa kuwa? Kin san wannan over over sirrin da ke ciki? Subhanallah.
To, idan ya faɗi riƙe shi zan yi? Zan hana shi ya faɗi ne?
Da Allah Samira, inda wasa kike ki daina da Allah.
Ban san inda yake ba.
Da Allah Samira, inda wasa kike ki daina. Kin san fa wannan over over da kike gani, sirrin aiki yana cikin sa. Kuma dole kin san dole goben nan Monday ta nan zan karɓi signal ɗina. Da Allah ki haƙuri ki je ki nemo min abin nan.
Na ce maka ban san inda yake ba.
Wannan abun fa da kike renawa fa ba ƙaramin abu bace.
Kaga malam, ban san inda yake ba.
Duk wani harkar security yana cikin wannan abun da
Na ce maka ban san inda yake ba.
Samira. Samira. Samira.
Ci abinci ba. Ce miki ne zan ci abinci? Na lura ke wato abin da ya dame ni ma ba damun ki yake yi ba. Tunda na lura ke abin da ke damuna ba shi ke damun ki ba. Samira, na yi na yi da ke ki fito min da abin nan, kin ki fitowa da shi. Na lura kamar ke baki san muhimmancin abin nan a gona ba. Baki san sanadiyan wannan abin zan iya rasa aiki na gaba ɗaya kuma in fuskanci mummunan wannan ba.
To ka ci abincin mana, za ka fi samun hankali ka nema.
Ni ba zan ci abinci ba. Ba zan ci abinci ba, ba yunwa nake ji ba. Kawai ki fito min da abin nan.
To ban san inda yake ba.
Samira. Dan Allah. Samira. Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki fito min da abin nan. Wallahi sanadiyan abin nan zan iya fuskantar mummunan mataki a gun aiki.
Na ce maka ban san inda yake ba.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki fito min da uban nan. Zan iya fuskantar matsala a gun aiki sosai. To wai me kike nufi ne saboda Allah da Annabi? Na lallame ki, na lallame ki, kin ki wannan. Kai.
Sirrin aure akwai tari, kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya sa ku kuka ba. Sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure. Me yasa ka tagumi ne mai gida, sai ka yau ta haƙuri da uwar gida? Sirrin aure a ciki da gada-gada, aure sauƙin kai ya fi yawan bida, sai an yau ta haƙuri.
Monsa. Lafiya sa. Yes sir. Sa na tafi hutun sati 2 ne. Eh to yau na dawo aiki to na sa walkie talkie ɗin a caji ne, to ban ji abin da aka faɗa ba, amma insha Allah yanzu nan yana ɗan samu zan wannan. Yes sir. Yes sir. Okay sir. Thank you sir.
Na'am, ina ji. To barka dai Alhaji, ya gida? Eh, na fahimta, na fahimci da wa nake magana. Gaskiya ba zai yi ba Alhaji. Magana muke akan raping fa. Haba ya Alhaji. Yarinya karama fa aka yi wa fyaɗe. Muke magana a wannan, kuma kana magana a bada belinsa. Yanzu idan ƴarka ce za ka yadda a yi haka? Kar ka manta kana da ƴa. A'a, wannan magana ba zan iya ba, sai dai ka tari can sama ko kuma a yi transfer ɗin case ɗin a kai shi wani gurin. Amma ni dai, in dai ni ne, ina as far as I'm alive, ba zan ba da belin nan ba. Wannan shine abin da zan iya maka. Mutane ba su da imani. Wallahi ba su da imani.
Na ji kana zancen raping. Ƙaraman yarinya kuma?
Wallahi yarinya karama ce aka yi mata rape, shine aka kawo case ɗin wajen mu. Wai kin ji wai yana magana a ba su belinsa.
Ka ji irin ta ba?
Wannan wace irin ƙasa ce?
Da mutum ya ga ya mallaki abu. Da mutum ya ga ya mallaki abu gani yake kamar yana da iko duk duniya, ya yi abin da yake so. Ɗanka zai yi abu, sannan ba za ka yi mai faɗa ba, ko ba za ka bari a hukunta shi ba. Ka ce wani kana neman alfarma, yaushe mugunta da mugun abu zai ƙare a ƙasa?
Kin san abin da yake damuna?
A'a mai gida, dai ka faɗa.
Wallahi gidan matsalar Ahmad ne.
Ahmad.
Ahmad abokina mana. Gidansa akwai matsala.
Ai ni zan faɗa maka. Kaga irin rashin mutunci da matar shi ta yi mun tana Wallahi gani wai take wai ina son mijinta.
Ke ma? Eh?
Wallahi har faɗa ta yi da ni fa.
To tana hauka ne?
To kaman ba ni da aure ni ma. Ta yi ta faɗa da ni wallahi. Ta kore ni na bar gidanta. Haka na bar gidanta ta je ɗauko abu Wallahi ga ta nan dai, Allah dai ya gyara, gaskiya dai bai more mata ba tsakani da Allah.
Kai, wannan mata ta samu matsala. To kina da auren ki, me za ki gani a jikin mijinta?
Shi yasa kaga na ɗan yi sanyi da zuwa gidan. Ba ruwa na da fita.
Wallahi shi yake kira na.
Ka dawo ka fita sassa.
A ba zan ɗauka ba. Ai ni matsalar gidansa ina wannan matar. Ba ki ga ta huda masa kai ba?
In yanzu haka ƙara zai kawo maka. Oho. Sai ta kashe shi ma wata rana in yayi wasa.
Illallah.
Kada ya ɗauki mataki, ka bashi shawara a matsayinka na aboki. Gaskiya.
To yanzu wannan abu ya fi ƙarfi na, ni yanzu na ce masa wala zagin ƙare dangi ta mun da na shiga gida.
Hello?
Assalamu alaikum.
Ya abokina, ina ta kiran wayanka ka ki ɗauka.
Oh. Hello? Ina jin a wallahi in dai matsalar gidanka ce ba zan samu zuwa ba.
Ni dai yanzu ba wannan ba da Allah. Akwai matsala babba.
To menene?
Walkie talkie ɗin nan, hutun nan da ne na kwana sati 2. Na zo zan koma aiki yanzu na neme shi na rasa.
Kai?
Yanzu dai ni ba wannan ba da Allah. Menene abin da za a yi?
Kana ruwa. Kana ruwa abokina, kusa da kada ma kuwa.
Yanzu ba wani irin taimako da zaka iya mu?
Wallahi, wallahi akwai matsala. Saboda ran shekaran jiya jiya kaga da ɗan Umar da Usman, wallahi akan matsalar oba oban nan aka kulle su gaba ɗaya, yanzu an sallame su daga aiki. Shi Umar saboda baya matasa caji, shi kuma Usman because he's always careless with it. To kai yanzu da ka ɓatar ka ce me? Malam, ka yi sanyi da yawa, ba haka namiji yake ba. Kana da matsala, matarka akwai matsala. Ai abin yi ɗaya ne in gaya maka. Wallahi duk inda abin nan ta shiga ka nemo ta. Wannan ita ce mafita, ba wani abu da zan gaya ma face wannan.
Sirrin aure akwai tari, kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya sa ku kuka ba. Sirrin aure, ah, sirrin aure, ah, sirrin aure, ah, sirrin aure, ah. Me yasa ka tagumi ne mai gida, sai ka yau ta haƙuri da uwar gida? Sirrin aure a ciki da gada-gada, aure sauƙin kai ya fi yawan biɗa. Sai an yi ta haƙuri a zaman gida, in dawo gare ki ke ko uwar gida. Hadari sai ya taso za a yi cida, ke ce komai ke ce ikon gida. Sirrin aure na gunki uwar gida, ke ce ke gyara halin mai gida. In kin gyara kanki sai gyaran gida. Gyaran hali da kowa ke biɗa, matar gida ba a kushe ki ba.